Za mu fara da ɗan uwa Muhammad Hijab, inda zai minti 20 da jawabin buɗewa. To kun sani Kur'ani ya gaya muna.
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله.
Abin da aka umarce mu mu yi idan za mu tattauna da 'yan uwanmu wanda suke Kiristoci shine mu zo kai ɗaya. Kar mu bauta ma kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuma abu ne da ya kamata mu yi tunani a kai. In za mu tattauna, sai mu duba inda muka yi kamanceceniya da mu da Kiristoci, gurin na da yawa. Mun yarda da Jesus Christ, wato ɗan aikan Allah. Mun yi imani, muna son shi, shi manzo ne, mun yi imani da Jesus. Mun yarda an haife shi daga budurwa Maryam. Akwai sura guda a Kur'ani musamman don ita. Amma in muka buɗe giwan tattaunawa nan, dole za mu samu bambance-bambance. Wato magana ta gaskiya, mu a matsayin mu musulmai, mu ba mu yarda da cewa Jesus Allah ba ne ko kuma ruhinsa Allah ne. A yau tattaunawa mu, ‘yan uwa, akan tauhidi ne da kuma cewa Allah uku. Tauhidi kaɗaitawa ne, wato kai imani ka kuma bauta wa Allah ɗaya. Kur'ani ya ce,
قل هو الله أحد الله الصمد.
Wato ka ce Allah ɗaya ne kuma makaɗaici, bai da farko kuma bai da ƙarshe, ba abin da ya kama da shi. To amma bayanin Allah uku, a inda aka haikato bayanin shi a shekarun 580 a Athanasian Creed, akan wani halitta ne guda ɗaya wanda ya kasance ya rarrabu har kashi guda uku, wato ɗa, uba da ruhi mai tsarki. Baban Allah ne, ɗan ma Allah ne, ruhi mai tsarkin ma Allah ne, amma ba Allah uku ba ne, Allah ɗaya ne. Ga bayanin: baban shine uba maɗaukaki, ɗan ma maɗaukaki ne, Holy Spirit ma maɗaukaki ne, amma maɗaukakan ba uku ba ne, Allah guda ɗaya ne, faɗin Athanasian Creed a bayaninsu. To da gaske na ji David Wood ya yi wata bayani da a baya, amma na fahimci wasu shakku guda uku na rashin fahimta a gare shi. Ɗaya daga ciki wani rudani da ake ce masa kiran gaskiya na rudani, wanda koyarwan yana cin karo da juna. Akwai wanda ake kira strawman, akwai na ukun ana ce masa red herring. Wa'innan masu kurakurai guda ukun, wanda ya ɗauke su shine Fi Austin. Kuma kun sani yana yawan magana akan musulunci sosai, amma na ɓatanci. A saboda haka Salam Initiative ta ƙirƙiro wani shafi a yanar gizo na duk wasu tambayoyi da aka yi dangane da saɓanin fahimta akan addinin musulunci, an ansa su a wannan shafin. Kuma ina so in ƙara godiya ma ɗaya daga cikin wanda suke aikin shafin, wanda ya sake ƙirƙiran wata shafi wanda ake kira Annabawa da Yawa Amma Kuma Saƙo Ɗaya. Za ku ga link ɗin a ƙasa da wasu ƙarin bayanai akan hakan. Yanzu bari mu shiga kai tsaye. Tambayan a nan shine, idan muka duba Bible na Tsohon Alkawari, shin za mu samu a ciki wannan fahimtar Nicene na Allah uku? Saboda Allah uku na Nicene ya nuna kai tsaye bayan cikakken bayanai akan maganar Allah uku, na bayanin cewa da Baba da Ɗa da Ruhin suna nan ne matsayinsu daidai akan a allantakansu, kowa na da cikakken iko. Ku riƙe kalmomin, dukansu daidai ne, kuma kowa na da cikakken iko. Su halittu ne wanda suka kasance Allah ɗaya. Wannan shine fahimtar Nicene akan maganar Allah uku. To da suka yi wannan bayanin, amma ka duba littafin Tsohon Alkawari, shin za mu ga hakan? Domin idan muka duba Tsohon Alkawari a cikin Shema a Sura na 6 aya na 4.
שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד.
Ya ku ‘ya'yan Banu Isra'il, Allah na Allahnku shi ɗaya ne. Haka in ka duba littafin First Commandment, Sura na 20 aya na 3 na Exodus, yana faɗin ba wani Allah a gefe na, ni ne Allahnku, ba wani Allah tare da ni. Haka a littafin Isaiah Sura na 43 aya na 11 ya sake wannan bayanin, ni ne Allahnku, a gefe na babu wani Allah wanda zai ceto.
Now someone might argue, but
Ku saurari kalaman wannan kuma shine raunin musayyanmu, saboda Allah yana faɗi a tare da shi babu wani Allah, kuma abu ne da za ku fahimta. Ku sani akwai wakilin suna guda 9,000 a Bible wanda fassararsu dukkansu sunaye ne na Allah. Bari mu ɗauka a littafin Genesis Sura na 1 aya na 1.
בראשית, בראשית, ברא אלוהים.
Kalman daga yana nufin wanda ya yi halitta. To a duk inda ka samu wakilin suna a Tsohon Alkawari na littafin Bible wanda ake nufin Elohim, to dole za ka same shi ne a mutum na uku namiji. Abu ɗaya, bari maimaita, mutum na uku namiji shi ɗaya. Ba za ka taɓa samun abin da ya fi ɗaya a bayanin ba.
Ba za ka samu koda wakilin suna wanda ba na kaɗaita ba. To yanzu tambayar da za mu muku a nan shine, Bayahude da ya saba da karanta littafin Attaura, Tsohon Alkawari, to me zai sa wani ya je ya same shi ya ce ya canja imaninsa, koyarwan da yana rubuce a littafinsa, akan ya zo ya yi imani akan Allah uku, wanda kuma a bayyane an masa cikakken bayani a cikin littafin su na Tsohon Alkawari akan kar yadda ya karya doka ko da ƙwaya ɗaya? To ka gani, hankalinka zai jawo ya kuma kaɗu in ka duba littafin Sabon Alkawari da suke amfani da shi. Duk da yana da wanda suka rubuta littafin suka bugo shi suna nan daban-daban, kamar Paul. Ya rubuta littattafai 7 zuwa 13, akwai saɓani a tsakanin littattafan da ya rubuta. Sai John ya rubuta littattafansu da yawa. Waye John? Mu ba mu san shi ba, ba mu san waye John ba, amma shi Paul yana da dangantaka a Kiristanci, ba mamaki. Shi ya yarda cewa Jesus Allah ne, kuma misali mai kyau na hakan shine, to amma shi ya yarda da cewa akwai wani ɗan kaskanci. Ya zami mu gane hakan? Domin in kuka duba aya 9 zuwa 11, za ka fahimta a bayyane cewa Allah ne ya bashi wannan sunan. Baya da wannan sunan da. Kaga Jesus kenan baya da wannan sunan da. To amma ai Allah yana da daman mallakan kowane suna. To kaga shi ya yarda akwai kaskanta tare da shi. Me yasa muka kawo magana kaskancin? Kaga wato akwai bambancin girma kenan a matsayin allolin, amma su sun ce abu uku ne kuma matsayin su ɗaya, suna nan har abada. Wato na Allah maɗaukaki kenan. Paul bai yarda da haka ba, ya yarda akwai fifiko a tsakanin allolin. John shi ya imani ne a zuwan Allah a siffan mutum. Da farko kalma ne, kalma na tare da Allah. Kowa ya san wannan a John Sura na 1. Amma tambayan yanzu shine, waye ne John? An samu bayanansa ne a shekaran 95 da 80, maganarsa na Bible a shekaran 95 da 80. Kaga shekaru 65 kenan bayan tafiyan Annabi Isa. Abin da nake so ku fahimta a nan shine, za ku samu a littafin Gospel of John, misali a cikin littafinsa na John 173, inda ya fito a bayyane ya ce Baban shine Allahn asali. A bayyane faɗi hakan. To hakan kuma ya saba a ɓangaren malaman da suke majami'a, kamar Augustine, yana daga cikin manyan maluman coci, ya mutu a AD 430. Shi ya rubuta bayani akan Jesus. Ya ce ne ya sake yanayin jerin kalmomin na John Sura na 17 aya na 3, ya canja yanayin tsarin kalmomin saboda ya samu ya mayar da Jesus da kuma Baban su dawo Allah. Ka duba da kyau, zaka ga saɓani a tsakaninsu. Idan kuma ka duba Mark Sura na 12 aya na 29, Yahudawa sun zo wurin Jesus suna tambayan yadda za su samu tsira. To a nan menene Jesus ya ce? Ina magana ne akan littafin Bible na farko sama da duk wani littafin su, wato na farkon saukarwa. Me Jesus ya ce? Cewa yi ka yi imani da Baba da Ɗa da kuma Ruhi Mai Tsarki, akan kowannensu bai dogara ga kowa ba, yana cin gashin kanshi. Ya ce a'a, kuma ya ce ya masa bayanin da ke cikin Shama Sura na 6 aya na 4 a Deuteronomy. Wannan bayanin dai ya masa, bai ce masa ka ɗauke ni a matsayin Allah ba, ko Ruhi Mai Tsarki Allah ne, da duk sauran bayanan da kuke laƙaba musu. To yanzu tambayan da muke shine, a ina ne ku Kristocin yau kuka samu bayanin abu uku? Akan samu hakan ne a Suran Matthew Sura na 20 aya na 19, yana magana akan, ana kiran hakan baptismal formula, inda Ɗa da Uba da Ruhi Mai Tsarki. Ka duba a nan, a inda a baptize aka ce da Ɗa da Uba da Ruhi Mai Tsarki. Kiristoci sukan yi amfani da wannan, sukan ce mun samu dogaran abu uku a Bible. Sukan ce ku zo ku gani yanzu a nan a Bible akwai abu uku. To amma su duba Surar Luke Sura na 9 aya na 26, saboda Surar Luke na 9 aya na 26 yana da wani formula na daban kuma. Shi ya ce da Ɗa da Uba da mala'iku ne masu tsarki. Eh, haka ya ce, ba Ruhi Mai Tsarki ba, mala'iku masu tsarki ya ce. To yanzu in muka ce za mu cire abu uku a cikin wannan fa, tambaya ne. To yanzu da mun yi muƙabala akan wannan, amma yanzu mun tattauna shi da. To domin kar mu samu tsaiko akan ayoyin da ba a gama gane kansu ba, bari mu miƙe kai tsaye. Amma ga wata tambaya mai ban sha'awa. To ta yaya tsoffin mabiya addinin Krista suke fassara bayanan da ke cikin Sabon Alkawari da manufansa? Kuna da shugabannin coci, wato fathers, wanda su ne suka fi kowa karantuwa a fannin Kiristanci. Wasu suna gadara da ƙasar Rome, wasu Polycarp da kuma asali. Mutanen kamar sauran wa'innan ne. Babu ɗaya daga cikin wannan fada na coci-cocin a sama da shekaru 300 da suka shuɗe ku Saurari abin da nake faɗi, babu koda ɗaya daga cikin wa'innan fada-fadan coci-cocin a shekaru 300 da suka shuɗe na tarihin coci-coci da ake da shi, wa'inda suka dogara ciro maganan abu uku daga cikin wa'innan bayanan. Ka yi tunani, shekaru 300 da suka shuɗe. Kana da sauran minti 10. Kai, har shi Tertullian ya mutu a shekaran 218. Tertullian shine ya fara kiran wata kalma da ake kiranta Trinitatis, wanda daga baya aka maida ita kalmar Trinity. Shi mai yadda ne da allantaka abu uku na akwai wanda ya fi wani a ciki. Ya yadda akwai bambancin matsayi a tsakanin allolin, bambanci a tsakanin allolin da suke cewa. Wani abin da za ku lura na ban mamaki, akwai wani kuma shi wanda shi ake kira Heliopolis. Shi wanda ya karantar da shi ana kiransa Irenaeus. Ku biyo mu domin jin karashin tattaunawan wannan mukabala tsakanin Muhammad Hijab da kuma David Wood. Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.